Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Fahimta Fuska, wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Vikra TV. A Vikra TV za a iya samun mu a shafukan sada zumunta da kamar su social media, wato Facebook, Twitter da Instagram da ma YouTube. Za a iya samun mu idan aka je @VikraTV ko kuma @VikraTVHausa da kuma Vikra Multimedia a waɗannan shafuka. A sunana Kabiru Bala Sharif, kuma shirin Fahimta Fuska shiri ne da ke gayyato malamai domin su sharhi kan batutuwa da suka shafi ci gaban ƙasarmu Najeriya. A duba da cewa yau take jajibirin zaɓe na gama gari a nan Najeriya, wato gobe 23 ga watan Fabrairun wannan shekara, 'yan Najeriya waɗanda suka kai munzalin kaɗa ƙuri'a daga kan shekara 18 zuwa sama za su fito domin su kaɗa ƙuri'u a zaɓuka da suka haɗa da na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya, wato Senate da kuma a majalisar wakilai. A yau mun gayyato wani ɗan jarida kuma abokin aiki mai suna Abdulkadir Shehu Ahmad. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan tasha, muna yi wa bakon namu barka da zuwa. Malam Abdulkadir, barka da zuwa. To madalla. A gobe take zaɓe a Najeriya, Malam Abdulkadir. A duk da yake wannan zaɓe shi ma ya zo da abin da ba a yi zato ba, a duba da cewa kamar zaɓukan da suka gabata na shekarar 2011 da shekarar 2015 an ɗage zaɓe a yayin da 'yan Najeriya suka shirya tsaf kuma suke da muradin fita kaɗa ƙuri'unsu, sai da aka kusa yin zaɓen sai hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ɗage zaɓe saboda wasu dalilai da ba za a rasa ba. To an ɗage bayan sati ɗaya, yanzu gashi gobe za a kaɗa ƙuri'a, kamar yadda masu iya magana suke cewa rana ba ta ƙarya. To ko ya kake kallon shiri na hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta fito ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓuka da za a yi gobe?
A gaskiya yanayin shirye-shiryensu, duk da cewa an samu tangarɗa wajen gudanar zaɓen wanda har yasa aka ɗage ranar zaɓen zuwa 23, wanda zai zama gobe kenan za a yi zaɓe. So bisa lura da aikace-yansu da kuma yanayin da suka shirya abubuwan so far, muna tunanin in Allah ya yarda za su yi zaɓe mai kyau, mai inganci, kuma na tabbata sun shirya ba za a sake samun matsala kamar yadda aka yi satin can ba. To bisa ga la'akari da shirye-shiryen da suka yi da kuma gyare-gyare da suka yi, na tabbata ba za a samu matsala wajen gudanar da zaɓe ba in Allah ya yarda zuwa gobe.
To sau tari idan aka ce gudanar da zaɓe, Malam Abdulkadir, akwai waɗanda suke ganin cewa akan iya yin zaɓe amma kuma akan yi haufin sahihancinsa, saboda akan zargi wasu 'yan siyasa ko ƙungiyoyi da yin amfani da kuɗi wurin canza sakamako ko yin maguɗi a yayin zaɓe. A duk da yake ita wannan hukuma mai gudanar da zaɓe, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, ta fito ta alƙawaranta wa 'yan Najeriya cewa wannan zaɓe za a gudanar da shi ba tare da an yi maguɗi ba, kuma ba tare da an yi shi a noƙe ko kuma an yi rashin gaskiya ba. Ya kake kallon kalaman hukumar zaɓe?
Eh, yanayin kalamansu da suka tabbatar mana da cewa za a yi zaɓe na gaskiya, mai sahihin zaɓe. Eh, gaskiya kan yanayin dokoki da suka ɗauka tun daga ita card reader, wanda sun bayyana cewa card reader ma ba za ta yi amfani ba sai gobe tukuna za a activating card readers ɗin kafin har a iya yin wani abu. Kaga sun shirya a wannan gefen. Sannan in Allah ya yarda, bisa ga kallon yanayin mutanen da suka ɗauka don shugabantar zaɓen, mutane yawanci nagartattun mutane wanda ba ma tunanin in Allah ya yarda za su canza Sakamakon zaɓe don neman duniyarsu ko kuma don tallafa ma wani ɓangaren, na da tabbacin cewa za su gudanar da zaɓe mai kyau.
To, Allah ya sa. Abu na biyu, a Malam Abdulkadir, batun tsaro. Sanin kowa ne cewa zaɓe sahihi cikin lumana yakan gudana ne idan aka ce an inganta tsaro. To, ɓangarorin tsaron da muke da su, kama daga kan 'yan sanda zuwa sojoji, kowannensu ya ba da tabbacin za a samar da wadataccen tsaro. Ko shi ma ya kake kallon wannan kalaman nasu, duba da cewa wani lokacin sukan ce za su yi abu kuma su gaza yin abin?
Eh to, gaskiya gefen tsaro bana tunanin jami'an soja ko na 'yan sanda da sauransu irin civil defense za su iya gudanar da wani abu. Dole sai wasu jami'an tsaro wanda ya kasance ba gwamnati ke biyan su ba, kamar irin su 'yan banga da wasu hukumomi da jihohi, gwamnonin jihohi ke ɗaukan ɗawainiyarsu, kamar a Kano Karota, Nasarawa NAES, da kuma Kaduna KASTLEA. So irin wa'annan dole su taimaka, saboda in ka lura, bisa ga lura da namban ko kuma yawan hukumar tsaro da muke da su a ƙasar nan, sun yi ƙaranci sosai. Saboda in za ka haɗa ga baki ɗaya data ɗin hukumar tsaro, tun daga soja, police da su civil defense da waye waye duka, in ka haɗa duk ba su kai kwatan kwatan yawan mutanen ƙasar nan ba. To ya za a ce wanda ba su kai kwatan kwatan ku ba su tabbatar da zaman lafiya?
To, dukkanin waɗannan jam'iyyun na siyasa sun shirya tsaf, kuma hasashe yana nuna cewa za a buga. Amma kai a naka hasashen, za mu so mu ji me kake ganin sakamakon, ya kake ganin zai kasance?
Eh to, lura da la'akari da irin siyasar ƙasar tamu da ya kasance, za ga two party system ake. Duk wata party da kasance ba daga cikin waɗannan guda biyun ba, za ga ba a ma la'akari da nasara ko kuma ba a tunanin ma za su kai ga nasara. Eh to, a cikin jam'iyyun da suka yi rijistan shiga zaɓe kusan 74 zuwa sama da haka, biyu daga cikinsu an fi sa musu ran kai labari, wanda su ne sai kasance fatin da masu ci a yanzu da kuma wanda suka ci da aka kada su. So a yanayin zaɓen da zai kasance, a nawa ra'ayin ko kuma a nawa fahimtar, zai kasance kaga kamar arewa maso gabas za a iya su jam'iyyar gwamnati mai mulki yanzu za su iya ɗiba, jam'iyyar APC kenan, za su iya ɗiba wasu kaso daga ciki kamar kashi 50 ko 55 zuwa dai 60. Sannan su jam'iyyar adawa PDP.
Arewa maso gabas, kada ka manta, tun da ka ce tsakanin jam'iyya mai ci ne da kuma jam'iyya, babbar jam'iyyar adawa, wato jam'iyyar PDP. A arewa maso gabas fa nan ne a tsotso ko mahaifar shi wadda yake jam'iyyar adawa ta tsayar, wato Alhaji Atiku Abubakar. Kana ganin duk da yake nan mazaɓarsa kuma mahaifarsa, za a iya zuwa har a samu kaso 60 ko 50 kamar da ka faɗa?
Eh, akwai tabbacin hakan. Dalili ko shine a kwanakin baya kafin zaɓen shekara ta 2015 sun kasance ita ce yanki da tafi ko ina fuskantar matsalar rashin tsaro, wanda hakan ya sa dole shugaban kasa da lokacin ya ci zaɓe, shugaban kasa na yanzu da ya ci zaɓe, ya ga ya taimaka cewa an samu tsaro, duk da cewa ba a dai magance tsaron gaba ɗaya ba, amma an daƙile ababai da yawa na rashin tsaro a wannan yanki. So hakan zai sa mutanen wannan yanki su mai godiya. Ta inda za su mai godiya shine ta fitowa su zaɓe shi, da kuma yanayin lura da yanayin yadda mutanen can suke nuna soyayyansu ga shi shugaban ƙasa mai ci yanzu. So ina sa ran in bai samu kashi 60 ba, zai iya samun 50 ko 55. Sannan sai a dawo Northwest nan, Northwest a wajen Arewa maso yamma.
Arewa maso yamma.
To a wannan yanki ina sa ran cewa za a iya bugawa, ka yiwuwa ma a yi kaso 50-50 ko 55 da 45. Ya su hukuma fatin mai ci yanzu Za su iya samun aƙalla kashi 50, su ma fatin adawa za su iya samun kashi 50. Sannan ka dawo arewa maso tsakiya, that's North Central kenan. A nan a gaskiya bisa ga rashin tsaro da ya addabi wannan yanki, a kuma gwamnatin da take ci tana kai tana gani kuma yanzu sake zuwa suna nema, ba na tunanin mutanen wannan yanki da yawa za su ba su ƙuri'ansu. Ina tunanin cewa mutanen wannan yanki za su fi ba wa jam'iyyar adawa ƙuri'arsu saboda rashin tsaro. Ba na tunanin cewa gwamnati mai ci za su samu wani ƙuri'a da yawa a wannan gefe, kayawa ma su samu irin kashi 35 ko 40 haka. Sannan su jam'iyyar adawa za su iya samun kashi kusan 60, 65 ma. Sai kuma in ka yi dama gefen kudu, su kansu rashin tsaron ya shafa. Shafansu da ya yi ya sa dole su ma sun tashi sun yi katin zaɓe, sun karɓi katin zaɓe. Yawancinsu da suke ma arewa sun koma can gida don su yi zaɓe. Sannan bisa ga yanayin kalamansu da kuma yadda muke ji daga gare su, a gaskiya za su zaɓi jam'iyyar adawa ce. To gefe ɗaya ne kawai muke sa ran za su iya su jam'iyya mai ci na gwamnatin yanzu kenan za su iya ɗiban aƙalla kashi 50 daga cikin 100, shine yankin Yarbawa da South West, kudu maso yamma. To a wannan fanni muna sa ran cewa za su iya ɗibar aƙalla kashi 50.
Da take mulki tana iya yin tazarce, ko kuma a naka ganin tarihi ne zai maimaita kansa kamar abin da ya faru a shekarar 2015, inda aka kada shugaba mai mulki kuma wadda yake ɗan takarar jam'iyyar adawa shine ya yi nasara ya zama shugaban ƙasa?
Eh, to a nawa fahimtar, gaskiya abun kamar mace ce mai ciki wanda dole sai an ta sauka kafin a san me za ta samu. Dan gaskiya bisa ga ƙalubale da ya kasance tun daga matsalar tattalin arziki da rashin tsaro, akwai babban ƙalubale ga jam'iyya mai ci na yanzu, wanda hakan zai iya ba jam'iyyar adawa daman dawowa kan mulki ko kuma su ɗare kan mulki su ƙarfa irin tarihi da ya maimaita kanshi. Ina tunanin tarihi ka iya ya maimaita kanshi, sannan kuma ka yiwa ma ba zai maimaita kanshi ba.
To godiya muke, amma kafin mu karkare wannan firar za mu so mu ji saƙonka ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda gobe za su fita su kaɗa ƙuri'a, kai har ma da waɗanda za su ce ai mu mun gaji, mun daɗe muna jin gafara sa ba mu ga ƙaho ba, don haka ni zama na a gida zan yi, ba dole sai na fita na kaɗa ƙuri'a ba. Ko kana da wani saƙo gare su?
Saƙona ga mutanen Najeriya, zai yi kyau kowa ya fito ya kaɗa ƙuri'a. Dalili ko shine sai an kaɗa ƙuri'a ake samun shugaba na gari wanda zai ciyar da mu da al'ummar mu gaba. Sannan mu ma mu zama mutane na gari, muka zama na gari, shugabanninmu za su zama na gari. Sannan mu roƙi Allah ya zaɓa mana da shugaba na gari. Duk wanda ya kasance shine na gari a gare mu, to Allah ya bashi.
To duka duka da haka muka kawo ga ƙarshen wannan fira a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska wanda ya zo muku kai tsaye daga Vikra TV. Kuma muna godiya ga baƙon namu wanda ya yi mana fashin baƙi ya kuma bayyana mana ra'ayoyinsa kan batu da muka ɗauko, wato batun zaɓe na gama gari na wannan shekara ta 2019 a Najeriya. A Malam Abdulkadir Shehu Ahmad, godiya muke. To da fatan kuma gaba idan mun samu dama muka gayyato ka za ka samu damar shigowa cikin To duka duka a nan za mu ɗiga aya a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska.
Insha Allah, insha Allah.
Za a iya samun mu a shafukan sada zumunta, wato Facebook, Twitter da ma YouTube da Instagram. Vikra TV, Vikra Hausa, Vikra Multimedia. A madadin hukumar gudanarwa na wannan tashar TV ta Vikra TV, ni Kabir Bala Sharif nake godiya da ci gaba da kasancewa da mu da ake yi. Bisalam.